Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya da ke nan Otako Bega Junction nan Abuja, babban jagoran mai tafsirin a wannan majalisi, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sakatare janar na wannan ƙungiya, tare da mataimakin shugaban alarammomi na ƙasa baki ɗaya, Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim Kano, manya-manyan baki da suka ziyarci wannan majalisi. Ina iya kallon tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, da sauran tawaga da suka taho tare da shi, da sauran yan uwa da muke wannan wuri, ina karanta mana gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya haɗa wannan fuskoki masu albarka. Ina addu'a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Halliru Gombe, Allah ya ƙara sa albarka.
Amin.
Kaga babban dalili da ya sa kake Sokoto kana tafsirin Alƙur'ani mai girma, na ce ba Sokoto za ka zo ba, ya kamata a dawo muraya wannan headquarter namu na ƙungiya. Amma da yake mutanen Kaduna sun nemi yaya za a zo a yi tafsirin Alƙur'ani mai girma a cibiyarmu, headquarter ɗinmu na ƙungiya, in za a kira wannan ƙungiya inda aka fara yanke mata cibi, aka fara raɗa mata suna ƙungiyar Izala a Kaduna, majalisar ubanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. To bai kamata a ce garin Kaduna ba mu zo mun haɗu mun gaya za mu raya wannan jiha ba. A lokacin Malam Nasiru El-Rufa'i yana gwamna, muna godiya da dukkan haɗin kai da aka bada wurin wannan tafsiri na Sheikh Kabir Gombe. Za a gayyace shi a sha ruwa tare, ɗaukan shawarwari da abubuwa iri-iri. Saboda haka lokacin da aka zo tafsirin Kaduna ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske. Kusan saƙonni da ake aikawa a majalisar tafsirinsa na Kaduna, mahalarta tafsirin za ka ce rabi daga nan Abuja, rabi daga Kaduna, domin daga nan ake tashi a je tafsirin Kaduna. Daga nan na ce kaga tafsirin nan har yanzu ya kamata ya komo headquarter. Don haka akwai bukatan a nan Abuja ya zama akwai wani sauti na wannan ƙungiya da ake iya jin saƙonninmu na iya tafiya ko'ina. Don haka babu wanda ya cancanci ya zauna a wannan kujera ya isar da wannan saƙo kamar kai, babban sakatare. Alhamdulillah, tun da aka soma wannan tafsiri, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Taimakon marayu kawai da ake duk Najeriya, babu inda ake taimakon marayu a tallafa musu, a yi abin da ya kamata wa maraya irin yadda ake a wannan majalisin albarka. Kuma daga nan har ma muka ɗaura da aurar da ‘ya'ya marayu da ba su da iyaye, a aurar da su. Kwanan nan mun aurar da su a nan masallacin, wanda an aurar da ‘yan mata 31, 11 cikinsu mahaddata Alƙur'ani mai girma. Waɗanda waɗannan dama a matsayin shugaba na ce duk ya da ta yi haddan Alƙur'ani mai girma a Najeriya, a matsayinta na marainiya da ba ta da uba, amma ta dage ta haddace Alƙur'ani, to in waɗanda suke kulawa da ita ba za su iya aurar da ita ba, to mu a matsayin ƙungiyar Izala mun zama iyayenta, za mu aurar da ita, za mu yi mata irin abin da uba ke wa 'ya'ya. Kuma alhamdulillah, Allah ya taimake mu kan wannan, an so mu haka. Shi yasa shekaran jiya Adamawa na ce in Allah ya yarda, wannan magana da na yi na cewa duk ya da ta haddace Qur'ani marainiya za mu aurar da ita yana nan. A sama min yara 11 a nema mana a Adamawa, bayan sallah in Allah ya kai mu za mu zo mu aurar da su. Yana jira ne Adamawa su haɗo, amma sai an zo an yi musaffa, sai an gano cewa ta yi hadda, kar a je a cunkusa mana a kawo a ce ta yi hadda alhalin da ya hadda. Maraya, marainiya, mun yadda marainiya ce. Dama muna da program na tausayawa marayu, ana yin duk abin da ya kamata, amma aurar da su kuma ana yi gwargwadon hali. Amma aurarwa na musamman wanda in ya taso ga mahaddaci Alƙur'ani, Wannan ƙari ne na daraja da ta sama wa kanta. Ta yi ƙoƙari ta hada Alƙur'ani, to ya kamata mu ma mu nuna mata ta kyauta, mu yi mata girmamawa irin girmamawa da ake wa mata ta Alƙur'ani. Domin duk wanda kaga yake hada Alƙur'ani ba gama garin mutum ba ko cikin mutane, sai da Allah ya zabo. Ai Allah ma Allah ya ce Qur'anin nan baya ba wa kowa sai wa.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Ina Alqur'ani kun ga Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Wannan Alqur'ani duk wanda kaga yake karanta shi to zababbe ne a wurin Allah, Allah ya zabo shi. Shi yasa hatsari ne kai kuma ya zamanto babu abokin gabanka, ba abokin kinka, ba abokin sukanka, ba abokin cin mutuncinka sai makarancin Alqur'ani. In kai haka ba kyauta wa kanka ba. Duk malamin Alqur'ani idan ka zage shi, namansa dafi yake ci, dafi dafi za ka ci. Ku duba ku ga waɗanda ba musulmi ba, da wuya ka je sun yi wani kalma mara kyau akan malamansu. Ya ku al'umma musulmi, amana ne waɗannan maluma. Idan al'amura suka rikice mana, Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke, Allah ya sauke. Wannan rana da kuke kallo yanzu, in ta kasa faɗuwa, ƙarfe nawa ake shan ruwa ne? 6:45 ko? Mu a yau da 6:21 ake shan ruwa. To yanzu idan 6:40 da wani abu ya rana ta tsaya bata faɗi ba, ƙarfe 7 rana bata faɗi ba, ƙarfe 8 na dare rana bata faɗi ba, ƙarfe 9 rana bata faɗi ba, 11, 12 bata faɗi ba. Mu da muke cikin masallacin nan, tsakani da Allah, sauran mutane da suke gari za su ƙaru a masallaci don neman mafita ko kuma nan za a watsa? A nan ne za a ci gaba da zuwa ko? Saboda yanzu an gane akwai hatsari a ƙasa, tashin hankali ya zo, ba inda za a koma sai ina? Sai masallaci. Allah da kansa ya ce idan masifa da bala'i ya faru ga al'umma, ba inda suke komawa, ina suke komawa?
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah madaukakin sarki ya ce idan harguwa ya faru ga Allah ake komawa, ana neman mafita ga Allah. Amma har yanzu Alkur'ani ya gwada mana idan wani masifa ko bala'i yayi, kuna komawa ne zuwa ga waɗanda suke da ilimi, suke da fahimta, suka san abin da suke yi, sai su gaya muku mai Allah madaukakin sarki ke nufi da wannan bala'i.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Sai Allah ke.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Al'amarin ya fito a fili, idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi ko walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum. Allah madaukakin sarki ce menene yasa idan wani masifa ko tashin hankali ya zo, menene yasa ba za ku mai da shi zuwa ga masu hankali masana, ku mai da shi ga Allah, ku mai da shi ga manzon Allah, don kuna son ku samar da mafita kan lamarin? In kuna son ku san me zai faru, sai ku mayar wa Allah, ku mayar wa manzonsa. A yanzu idan abin ya faru, Allah madaukakin sarki da manzonsa ina suka ce mu koma? Ga maluma na addini. Su za su gwada mana da yake ba a sai maluma suna da girma. Don haka wannan majalisa mai albarka tana ɗaya daga cikin wuraren da take gyara zukatan al'umma. Irin gudumawa da wannan ƙungiya take bayarwa a wannan ƙasa ba kaɗan ba. Gudumawa wurin raya al'umma, gudumawa wurin fahimtar da al'umma, gudumawa wurin tsamar da al'umma daga ƙangin jahilci, daga ma kafirci, daga shirka, daga bid'a, su dawo da su zuwa ga mahaliccinsu Allah madaukakin sarki wurin kaɗaita shi, a mai da su zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yanzu wannan majalisa da ake karantarwa, ku gaya mini, wane ne ya taba cire naira ko sisi ko sulat ko ma nawa a ce a kawo don a tara kuɗi a ba Malam Kabiru?
Na.
In kaga ya buɗe tafsiri zai magana, sai ya ce a taimakawa Maraya, marayu.
Marayu.
Amma in kun je wurin tafsirin sauran waɗansu da ba mu ba, ai za ku samu suna neman tallafi ne don hidima wa waɗansu abubuwa nasu. Amma mu priority ɗinmu shine a tausaya wa maraya, saboda bai da gata, bai da kowa, an zubar da shi. Sannan muna nema ne abin da zai taimaka wa zaman lafiyan ƙasar. Yaya ƙasar za ta zauna lafiya? Yaya Allah zai tausaya mana? Sai mun dawo mun tausaya wa masu rauni ko Allah zai tausaya mana. A sai inda gwamnati ta gane da ba waɗanda suke da cancantan gwamnati ta goyi bayansu, ta tallafa musu, ta yi abin da ya kamata domin sun taimaka wurin zaman lafiyan ƙasa kamar wannan ƙungiya.
Na'am.
Duk wani majalisa daga cikin majalisosinmu na Najeriya, muna magana akan a tausaya wa marayu. Allah madaukakin sarki ya ma tambayi a yinin kiyama, za a tambayi 'yan wuta, wai menene ya kai ku wuta, me yasa kuka zama 'yan wuta?
ما سلككم في سقر؟
Me ya kai ku wutar sakar? Me suke cewa?
قالوا لم نك من المصلين.
Sun shiga wuta suna cewa ba mu kasance cikin masu yin sallah ba. Sannan
ولم نك نطعم المسكين.
Ba ma ciyar da miskinai, ba a taimakawa wurin ciyar da miskinai. Rashin ciyarwa, rashin taimakawa talakawa na sa ainihin wato al'umma su fada cikin hatsari da tashin hankali. Shi yasa mafi yawan majalisosinmu majalisa ne da ake kira akan a taimakawa marayu, a taimakawa masu rauni. Wannan taimakon yake sa Allah ya tausaya wa al'umma. Duk wani arziki da ka samu, duk wani ci gaba da ka samu, kana samu ne ɗaukakan gwamnati na zaman lafiya, mai arziki na zaman lafiya, saboda addu'ar da talakawa suke yi. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba ku samun taimako, arzikin ku ya yaukaka, sai saboda addu'ar da talakawa suke, Allah saka da alheri, Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ku, Allah ya kaza. To ba inda ake irin wannan sai irin wannan majalisa mai albarka. Ya ku mahalarta wannan majalisa mai albarka, ina ƙara muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Domin mai tafsirin da mai jan bakin za su samu ƙarfin gwiwa idan aka samu sauraro irin wannan. In ya zo ya zauna daga shi sai ɗan agaji a bayansa, ɗan agaji a gabansa, wani irin karatu zai yi? Haka bai samu ƙarfin gwiwa ba. Amma zuwa da kuke yi akwai ƙarfafawa. Saboda haka karatun Alƙur'ani mai girma abubuwa ne da suke taimakon ƙasa, suke taimakon zaman lafiyan ƙasa, suke kuma taimakon mai karanta shi. Duk wanda yake karanta Alƙur'ani ibada yake. Saboda haka muna watan azumi Ramadan, lokacin da ya kamata mu ƙara kusanta ga Allah madaukakin sarki, lokacin da ya kamata mu yi ta istighfari, mu gyara ayyukanmu. Manzo Allah ya ce imani yana tsufa a wuyan ɗan adam yadda ka san riga ke tsufa. Imani yana tsufa. Shi yasa in imani ya tsufa a ran ɗan adam da babu alamar wato imani tare da shi, in ya shiga talauci da wahala, zaka ji musulmi ne ba yana cewa wallahi da a hannuna ƙahon busan tashin kiyama yake yau da na busa kowa ya mutu. Saboda kawai ya shiga mai talauci. Kenan kaga imani ya tsufa a wuyarsa. Yaya za a gyara mishi imaninsa? Sai ya zo wurin wa'azi irin wannan.
Na'am.
Saboda haka likita ba zai baka maganin da zaka samu a wannan majalisa ba, domin za a yi maka maganin munafurci. Duk wanda ya ji cikin zuciyarsa akwai munafurci, in ya ji irin wannan wa'azi zai warke. Wanda yake da ciwon girman kai zai warke. Wanda yake da ciwon hasada zai warke. Wanda yake da ciwon keta zai warke. Amma wane ne zai je wurin likita ya ce don Allah likita ka bani maganin ciwon hasada ya kama ni, girman kai ya kama ni, zai baka?
Babu. Na'am.
Zalunci ya kama shi, zai bayar? Amma Alqur'ani ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Saboda haka
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Alqur'anin nan Allah madaukakin sarki ya saukar da abin da yake waraka ga mu'minai, saboda in an yi wa'azi zai ji ya gyara. Allah ya ba mu ikon gyara.
Amin.
Kun ga wannan majalisa na ganin manya iri-iri. Kwanaki kakakin majalisa na tarayya ya zo, wasu gwamnoni ma masu ci sun zo, 'yan majalisa sun zo, sarakuna sun zo, shugaban jam'iyya ya zo, Ga ma tsohon gwamna yau tare da mu. In ka tambayi wayannan manya, saboda sungullolin duniya da kaiwa da kawowa, da Allah Malam Nasiru El-Rufai, ina tambaya, yaushe rabonka da ji wa'azi? Wa'azi ka saurara. Eh? Sati ɗaya kaga yayi ƙoƙari da yake cikin Ramadan. Yace sati guda rabon shi da ya ji karatun Alqur'ani, amma yanzu gashi ya zo yana jin Alqur'ani. In ba watan azumin Ramadan ba, lokaci da yake raya al'umma, irin wannan majalisa mai albarka, in sun zo sai sun yi sha'awar su sake dawowa, domin ba wani abu aka nema a wurinsu ba, imaninsu aka nema ya gyaru, a ƙara kusantar da su zuwa ga Allah. Saboda haka ka gane malamai da masu mulki da talakawa da sauran al'umma akwai bukatan a haɗu, saboda haɗuwa saboda Allah zai raya mana zukatanmu, ya ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah madaukakin sarki. In san haƙƙinsa, ya san haƙƙina, mu san haƙƙinku, ku san haƙƙinmu. Ba inda za mu gano wannan sai ta hanyar Alƙur'ani. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine yafi kowa daraja duk duniya. Shi aka saukar Alƙur'ani. Amma wata ran manzon Allah yana zaune ya ce, Abdullahi dan Mas'ud, karanta min Alƙur'ani. Annabi yana so ya ji wa'azi yanzu. Shugaban ƙasa yana bukatan a mishi wa'azi. Gwamna yana bukatan a yi wa'azi. Minista yana bukatan wa'azi. Ga manzon Allah ya ce a karanta mishi Qur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, yaya zan sauka, ya zan karanta ma Alqur'ani wa alayka unzil, kai aka saukar Alqur'ani? Sai manzon Allah ya ce, ina so in ji wani na yana karanta Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud sai ya kamo Alqur'ani ya karanta wa manzon Allah. Me ya karanto mishi?
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Da ya zo kan wannan aya, manzon Allah ana karanta wannan aya sai ga hawaye na zubowa a fuskar manzon Allah. Sai ya juyo yana ce, hasbukal a, hasbukal a, ya ishe ka, dakata, dakata, dakata. Annabi ya ji wa'azi har ya zub da hawaye. A sai mu muka fi cancanta mu ji wa'azi mu gyara, don shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da yayi da wanda ma zai yi Allah ya gafarta mishi. Amma duk da haka yana istighfari, yana sallah, yana neman ya ji Alqur'ani. Saboda haka sai kenan mu riƙa sauraron Qur'ani, mu karanta Alqur'ani, mu ji sautin Alqur'ani, mu zamanto muna karanta Alqur'ani a gidajenmu. Kada kuma da gidajenku ya zamanto kamar makabarta, in ji Annabi, ku yawaita karatun Alqur'ani. Saboda haka wannan majalisa Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Wannan amshakin malami, babban sakatare janar da ke gabatar da wannan karatu da alarama, ina addu'a Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Masu sauraro dukkaninku Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Ina fata a ƙara tallafawa da taimako. Gobe in Allah ya yarda za mu buɗe asusu na marayu, za mu kuma buɗe tallafi da za a yi wa marayu. An riga an buɗe asusu, an yi ta tara taimako. Na san gudumawa da dama. Ina magana da shugaban kwamiti, yana ma Makka, ina Madina da sun yi sallar Juma'a, ya kira ni shi digi, ya ce lalle ya bar duk abin da ya kamata ya bari a nan dangane da tallafin marayu. Na ce ai ina sauraro kuma ina bibiya. Saboda haka irin gudumawan da ake samu a wannan majalisa muna murna da shi, muna farin ciki da shi. Ko ni jiya kafin mu taso sai da chairman na kwamitin marayun inda nake tafsiri ya ce, shugaba, ka san nawa ne yanzu a cikin account ɗinmu? Na ce ban sani ba. Ya ce akalla yanzu akwai sama da naira miliyan 20 da wani abu. Na ce a wannan ƙaramin ainihin wato wuri da ake, ya ce sama da miliyan 20, mutane sun motsa. Akwai abinci da aka kawo, akwai sutura, akwai abubuwa iri-iri. Don haka ballantana wannan majalisa, na san yanzu a cikin asusun akwai sama da miliyan 60 ko 70.
Allahu Akbar.
Saboda haka ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka.
Amin.
Ya ƙara jagora, kuma ya ba da ladan wannan himma da taimako da ake yi. Wanda ma bai da shi, bai da abin da zai bayar, Allah ya bashi abin da zai bayar. In bai da shi, Allah ya bashi ladan niyya. Saboda haka ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Kuma muna gayyatan kowa da kowa ƙarfe 11 na safiya gobe in Allah ya yarda a zo nan masallaci don mu gabatar da abin da kuka tara, saboda za a ba wa marayu. Hakan zai sa imanin mu ya ƙara sabuntuwa, don mu ga marayun da idanunmu, mu ga irin abin da za a ba su na tallafi.
Ina addu'a Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina addu'a Allah ya bashi ikon yin adalci.
Amin.
Allah ya ƙara tallafa mishi. Allah ya taimake shi da mashawarta, madagarta, mutanen kirki, domin ya samu wannan zaɓe, ya samu wannan jagoranci ta hanyar tallafawa na al'umma musulmi. Allah ya fishe shi jin kunyan al'umma musulmi baki ɗaya. Ina addu'a a ci gaba da mishi addu'a, Allah ya mishi jagora, Allah ya riƙe hannunsa zuwa ga dukkan alkhairi. Duk waɗanda yake ba na ƙwarai ba, waɗanda suke kusa suke ba da miyagun shawara, Allah ya canja su su zamanto mutanen kirki. Waɗanda ba za su canju ba, Allah ya ba shi ikon ganewa a canja a kawo mutanen kirki. Sauran al'umma a kowane mataki muna addu'a Allah ya ƙara taimakon musulmai a duk matakan da suke ciki, a duk matsayin da Allah ya ba su, Allah ya ƙara sa musu hannu ya sanya albarka. Muna da bukatan yin wannan addu'a. Duk wanda Allah ya ba jagoranci akan mu, akwai buƙatar mu ci gaba da mishi addu'a har sai mun ga ya gama lafiya, domin shi ne jagoran mu, ba mu da wani shugaba in ba shi ba. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka.
Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.